Malam, na san mutumin da ya mutu, ciwo ya kama shi a asibiti, baya iya tashi ya je ban ɗaki, dole ya kashi akan gadon asibiti, ya tsula fitsari akan gadon asibiti, ba zai iya ɗaga hannunsa yi wa kansa tsarki ba. Wallahi malam, 'ya'yansa gabaki ɗaya duk suka zo suna kyamar shi. Wa zai masa wannan hidimar? Kowa sai ya ja baya. Baba ya yi kashi, da Allah aje a kula da shi. Baba ya yi kashi, baba ya yi kaza. Sai wani yaro a cikin yaran, shine dan iska a gidan, shi wannan shine kangararre, shine mutumin banza a gidan. Shi kuma shi yake zuwa ya shiga cikin mayafin, ya sa kansa haka, ya ɗaga, ya sa kansa, ya ji warin kashin, ya sa tissue, ya kwashe, ya zuba a leda, ya ɗebo ruwa, ya fidda kansa, ya sa hannu ya wanke masa al'aurarsa, ya mirgine shi, ya goge katifar ta leda ce ta asibiti, ya sake mai shimfiɗa, ya zo ya zauna. Da uban zagin sa yake, yana tsine masa albarka, yana kai dai mutumin kaza ne, lokacin yana lafiya. Sai ya dawo yana ce, Allah maka albarka, Allah maka albarka. Ya ce ka share min hawaye, Allah ma albarka. Wallahi malam, haka aka yi. Malam, ka ga wani ikon Allah. Amma na kirkin kuma da ake ganin na kirkin ne, duk sun gudu. Bari da gaya muku wani abun da za ku ji mamaki. Wani bawan Allah ya zo ba lafiya, an kwantar da shi, aka ce duka ƙodojinsa sun samu matsala, ko a canja masa ƙoda, a bashi ƙoda guda ɗaya, ko ya mutu. Ya ce a je a nemo 'ya'yansa mana. Kai tsaye ya ce a je a kira 'ya'yansa, shi da yana da 'ya'ya, shi da yake da arziki. Sai aka je a kira babban yaya, sai ce a zan yi shawara gaskiya. Aka kira na biyunsa, sai ce a bari dai sai yayana ya yi magana mu gani. Aka kira na uku, shi ma sai ce kai, gaskiya ba zan iya ba. Aka kira, wallahi malam, aka jero yaran nan malam, duka suka ƙi su ba da ƙodar nan, suka ce ba za su iya cire ƙodar su ba ubansu ba. Aka ce zai mutu ba, sun lalace nasa, a bashi guda ɗaya zai iya rayuwa, kai kuma za ka iya rayuwa da guda ɗaya. Suka ce ba za su bayar ba. Sai wani yaro guda ɗaya a cikinsu ya ce me ake nema ne ana ɓata lokaci? Aka ce ƙoda. Ya ce a zo a kwantar da ni a cire ta. Ya ce wallahi tallahi idan biyun za a cire, ya gaya likita, in biyun za ku cire, ku cire, ni in mutu ku sa ubana ya rayu. To kaga waɗanda suke haihuwa su toshe, su ce na haifi biyu sun isa, na haifi uku sun isa, na haifi huɗu sun isa. Wataƙila duk mutanen banza ka tara baka sani ba. Wallahi yanzu wannan malam ƙarami ne a cikin su, ƙaramin ne. Ka san yanzu zamani ne na ba a san haihuwa ai, ko ba ka ba ne? Toshe mata ake a ce a sun isa. Wani ma guda ɗaya ya haifa, guda ɗaya tal, ga dukiya Allah ya zuba masa, ya ce matarsa ka fi ƙara, wallahi ka ki ƙara, ya isa haka. Na ce wa matar ki je ki gaya mai ya je asibiti a fiɗiye shi, shi tunda baya son ƙara haihuwa, ya je a je a fiɗiye shi kamar da ake fiɗiye ɗan taure. Shikenan ku ci gaba da rayuwa haka, kar ki yadda ya toshe ki. Kaga nan gurin rayuwa ya kamata ta nuna mana musan menene yake faruwa yau da gobe dangane da 'ya'yanmu da kulawa da su. To duk wanda ya tarar da iyayensa gaba ɗaya bai yi musu biyayya da zai shiga aljanna ba, in ji annabi ya ce Allah tirsasa hancinsa a kar. Hadisin Imam Muslim.
Allahu akbar. Yan uwa, kada ku manta ku sharing wannan bidiyo din ga yan uwa domin su amfana. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu domin samun sababbin videos da zarar mun ɗaura. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.